Jannat jam'i ne na aljanna. Aljanna kuma shine wannan wurin da Allah ya tanadar da shi a sama domin bayinsa na gari, domin ya ajiye su a can gidan hutu su dawwama a kusa da shi. Shi yasa Allah ya ce fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Su ‘yan wuta suna can ƙasa, su kuma ‘yan aljanna suna can sama, suna ƙololuwa. Allah zai gayyato su gaba ɗaya. Idan ya musu liyafa ta ranar farko in sun shigo, to ba zai sallame su ba, sai ce su zauna a wurin, suna ƙarƙashin al'arshinsa, shi kuma yana saman al'arshin. Don haka haka za su ci gaba da rayuwarsu kusa da Ubangiji. Shine inda malikin muqtadir. To shine aljanna, shine zuwa can kusa da Ubangijinka, sai ka ƙara ta rayuwarka kusa da Ubangiji, kuma za ka dawwama a wurin, kuna tare kenan har abada, ba za ku sake rabuwa ba. Ubangijin da ka ɗauki waɗannan shekaru da waɗannan watanni da waɗannan makonni da waɗannan kwanaki da awoyi kana bauta masa, in ka tara su gaba ɗaya shekara nawa ne? To sakamakonsa shine shi kuma sai ya gayyace ka wurinsa, kuma in ka je ka tafi kenan. Wannan inda za ka je ɗin shine sunanta aljanna. Kuma ya san duk abin da kake so. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, saboda ƙololuwar saninsa ga ɗan adam, ya tanadar wa ɗan adam abin da ɗan adam baya bukatan ƙari. Ba wani abin da aka taɓa taro aka ce a cikin duniya har yanzu ba kaza, Allah bai yi supplying ba, babu shi. Kuma da ba kowa a duniyar, amma Allah ya san ga abubuwan da ake buƙata a cikinta. Sannan a jikin ɗan adam Allah ya ba ɗan adam duk abin da yake buƙata. Ba taɓa samun lokacin da wani ya tashi sai ce ya kamata a jikin ɗan adam akwai kaza. Babu wani inji a jikin ɗan adam face Allah ya sarƙafa shi kuma ya rakkaba shi kuma ya sa a jikin ɗan adam, ta yadda ɗan adam ɗin bai ma sanya ya aka yi haka ba, kawai sai ya gan shi tare da su. To Allah da ya san yadda ya dace ya yi ka, to ya san kuma duk abin da kake so, sai ya tanadar da komi da ɗan adam zai iya so, lahum ma yasha'una fiha, sai ajiye a can, sai ce sai ka zo za ka karɓa. To duk wanda ya kira, duk wanda ya kiyaye Allah ya zama cikin almuttaqun, to sai Allah ya gayyace shi, sai ya bashi gidan zama a can. Shikenan in ya zauna ya je kusa da Ubangiji kuma ya samu duk abin da yake so. Lahum ma yasha'una fiha, duk abin da yake so ya samu zai samu, waladaina mazid, kuma Allah zai kara masa da abin da shi bai ma san yana so ba, sai ya gani sai ya gane ashe dama yana so. Saboda iya ilimin ɗan adam na abin da yake so abin da ya sani ne. Ɗan adam baya son abin da bai sani ba, don bai san yana buƙatar yana so ba tunda bai sani ba. To sai Allah ya baka abin da kai baka ma san dama kana so ba, sai ka gani, shine waladaina mazid. Shine sai Allah ya ce na baku komi, kuna son ƙari? Sai su ce su ba sa bukatan ƙari, wani ƙari kuma bai ba a ba su ba. Sai Allah ya ce akwai ƙari, shine yau zan bayyana kaina ku ganni. Idan suka ga Allah sai su ji cewa ba su taɓa sanin dama akwai wani abu a duniya mai daɗi kamar ganin Allah ba. To wannan shine ma'anar innal muttaqina fi jannat wa uyun, da idan duna maɓuɓɓuga. In an ce al'ain shine athuqbatul ardiyya allati yakhruju minha al-ma ko yanbu'u minha al-ma, rami ko dan wani kororo a cikin daga cikin ƙasa sai ga ruwa yana ɓuɓɓulowa daga ciki. Sawa'un ɗan adam ne ya tona sai ruwan ya yi ta fitowa, ko kuma a'a haka kawai aka gan shi. Akwai ainun jariya wanda take fitowa ita da kanta. Akwai ainun mufajjara, ita ce wanda ɗan adam zai ɗan tona haka sai ga ruwa ya zo ya fashe ya fito. Shi yasa duk akwai a cikin aljanna. Akwai wanda in kana so wurin babu, kana daka kawai sai ruwa ya fara fitowa. Shine ainan yashrabu bihal muqarrabuna, ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjir. Su suke fasawa kawai sai wurin, in dai kana so ka ga ruwa sabo a inda ba ruwa, kana daka sai ruwa ya fito, sai ka ga ya fara fitowa. Baka buƙatar sai an jawo famfo, sai kawai ruwa ya kamata ya zo nan, kana daka yufajjirunaha tafjira, sai ruwa ya fara fitowa. To akwai kuma wanda shi dama akwai shi a wurin.
Ainan fiha tusamma Salsabila. To shine irin wanda shi kuma dama fiha, dama a cikinsa akwai, ba mutum ne yake bubbugar da shi ya sa ya fito ba. To wannan shine ma'anar wa uyun, akwai idandunan ruwa mabubbugai kowane iri, da wanda ɗan adam zai so a ce ya fito da wanda dama yana wurin. To Allah ya ce ‘yan aljanna za su zama, wanda za su zama ‘yan aljanna su ne innal muttaqin, su ne masu taƙawa. Duk inda Allah yake faɗan aljanna yana ce ga masu taƙawa ne, ba kawai ga musulmi zalla ba. Mai taƙawa shine musulmi plus. Yawwa, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ya ibadi, suwaye al-muttaqin? La khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Da imani da ayoyin Allah da ka zama musulmi, to ka fara hawa kan hanyar taƙawa kenan. In kuma ka hau hanyar taƙawa, to za ka yi abubuwa na farillai duka, za ka guji abubuwa na haramun duka, sannan za ka ƙara kuma da abubuwa na mustahabbai, to sai ka zama cikakken almuttaqin. Shi sa Allah ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Kaga ihsani yasa suka zama muttaqin. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, suna nafilolin dare. Wa bil ashari hum yastaghfirun, suna kuma yawan istighfari da safe. Wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum, sannan suna amfani da dukiyarsu wajen ciyarwa, su bawa wanda ya roƙa, su bawa wanda bai roƙa ba. Wanda suka cika waɗannan, kaga da alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin, yanzu sun samu ci gaba, sun zama suna yin duk abin da fi'ilul ma'muri wa tarkul mahzur. Sannan ya zama kuma sun kai yadda wato yadda suka kai kamar matsayin waliyan Allah. Waliyan Allah kuwa inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Su ne masu imani da takawa. To wannan takawar ita ce har ta kai su ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce su ne waɗanda idan hannunsu ya zama, ai, Allah ya zama hannunsu, ya zama ƙafarsu, ya zama maganarsu, ya zama jinsu da ganinsu, saboda ba sa yin komi sai abin da Allah yake so. Hannunsu ba zai taɓa ba sai abin da Allah ya yarda, ƙafarsu ba zai je ba sai inda Allah ya yarda, harshensu ba zai faɗa ba sai abin da Allah ya yarda. To shine kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu alladhi yubsiru bi wa rijlahu allati wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha. To wannan ya zama cikakken waliyin Allah kenan. To shi kuma wannan ba zai masa wahala ba ya zama qalilun minal layli, qalilan minal layli ma yahja'un. Dare yana yi kowa yana bacci, shi kuma ya tashi yana sallah. Asuba tana yi kowa yana fita harkoki, shi kuma sai ya tsaya ya yi istighfari. Sannan ga ihsani, innahum kanu qabla zalika muhsinin. Sannan ga kuma ciyarwa. To waɗannan su ne abubuwan da idan mutum ya tara su zai zama cikakken mai takawa. To shine Allah ya ce za su shiga cikin aljannatai. Shine innal muttaqina fi jannatin wa uyun.